A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To, insha Allah rabi, a yau za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye akan matsaloli da suka shafi jinnu, abubuwa da suke damun al'umma, musamman waɗannan mutanen ɓoye, abubuwan da ba ganin su ake ba. Kuma mun yi bayani cewa har kullum, har yanzu dai ba wani machine da yake detecting ya nuna cewa mutum yana da jinnu, sai dai akwai method na ruka da sauran abubuwa da ake confirming domin tabbatar da mutum yana da larura ko ba shi ita, ko ba shi da ita. So jama'a, a yau abin da nake so mu magana akan wata matsala da tafi damun al'umma, wanda kuma ana nan ana ta shan wahala a kanta. A baya can na ɗan yo bayanai sama-sama a kanta ga wanda suke bibiyan wannan channel na Mai Godiya TV, channel mai albarka da yake kawo abubuwa da suke inganta rayuwa da addini. To, a baya can na yo bayanai akan abin da ke damun mutane, musamman matsala na ƙarini. Ƙarini abu ne ko kuma matsala ce da take damun al'umma da yawa, ta yi yawa, shine a cikin zuciya yake. Ma'ana, farkonsa dai shaidanu ne, jinnu ne suke sabbaba wannan yawan wasuwasi. Abinda muke nufi, duk ɗan adam yana da ƙarini, amma kuma ƙarinin kowa da nashi da kuma yadda yake zuwa masa. To, ga wanda ba su san alamomin ƙarini ba, yanzu zan yi bayanin menene shi kanshi ƙarini ɗin kanshi, kuma mu fahimce shi. To, na farko, yana daga cikin alamomin ƙarini, farko, yawan wasuwasi, abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, rashin yarda da kowa. Abu na uku, mai ƙarini zai ji ko da yaushe kaman zai mutu. Ma'ana, za a sa mai idan sun zo da ƙarininsa na jinnul makbira ne, zai dinga jin na kaman zai mutu. Sannan kuma abu na uku, zargi. To, wannan ƙarinin idan mace tana tare da shi ba a zaman lafiya, haka idan namiji yana tare da ita, yana ɗaya daga cikin matsalolin da ke samun ma'aurata, musamman a wannan zamani. Sannan ƙarini yana jawo ciwon kai mai tsanani saboda rashin daidaito tsakanin ƙwaƙwalwa da zuciya. Ma'ana, yana taɓa hankali, yana taɓa ƙwaƙwalwa, ya kawo ciwon ƙwaƙwalwa, ya sanya wasu larurori. Don ƙarini kanshi, mai ƙarini abinci ba zai iya ci ba domin zargin kowa yake. To, ya 'yan uwana, ina so in yo bayanai a fahimci masu matsalar ƙarini su fahimta da kuma abubuwan da za su kauce masa. So mai ƙarini, abin da ake so da mai ƙarini shine ya dage, idan ya ji wannan wasuwasin ya yi yawa, ya fawwala wa Allah komai lamarinsa gaba ɗaya. Domin kuwa wannan wasuwasin da kake ji sharri ne na shedan, kuma zai haɗa ka da kowa, kuma zai hana ka activities, kuma za ka zamto kana mummunan zato. Idan har akwai wannan ƙarinin, ga shawara da kuma fa'ida 'yar gajera da za mu ba da mai ƙarini, insha Allahu rabi, idan ya yi amfani da shi zai samu mafita. Haka kuma ga matan aure, idan suna da ƙarini, farko dai abin da ake so mazansu su fahimci cewa wannan larura ce Allah ya jarrabe su, ba wai yin kansu ba ne. Haka ke kanki, idan mijinki na da ƙarini, za ki ji yana zarginki, yana zarginki da kowa da kowa da wanda ya buƙata, har ma da muharraminki. To, wannan matsala ta ƙarini ta yi yawa, kuma ana zo mana da kes ɗinta da yawa da sauransu. Muka ga ya dace mu ƙara bayani a kai kuma mu ba da fa'ida yadda za a magance ta cikin sauƙi. Ga abin da mai ƙarini zai lazanta cikin sauƙi, domin ƙarini dai na kawo fushi, bayan rashin yadda, fushi na ba gaira ba dalili. Farko, mai ƙarini zai samu ruwan sanyi, sai ya yi ruƙa a cikin shi, ko kuma a yi masa ruƙa a ciki ayoyi kamar haka: za a yi ruƙa na Ayatul Kursiyu kafa 7, Ƙulhuwallahu da Falaki da Nasi kafa 7.
A cikin wannan ruwan. Idan an samu ruwan Zamzam, za a iya haɗawa da shi, yana da kyau sosai da tasiri. Sai a zuba shi, sannan mai ƙarini da ya fara jin wannan ƙarinin, wasuwasi ya fara mai yawa, to ya ƙoƙari ya sha wannan ruwan. Insha Allahu Rabbi zai ji tunanin yana tafiya. To a nan za mu tsaya insha Allahu. A ci gaba da bibiyan wannan channel mai albarka. Idan wannan shine farkonka na zuwa wannan tasha na Mai Godiya TV, to kai ƙoƙari ka danna ƙararrawa, sai ka yi sharing, ma'ana ka danna subscribing, ka danna ƙararrawa. Duk lokacin da muka saki wata fa'ida mai amfani, za ka ji ta ta faɗo a wayanka insha Allah Rabbi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.